Wa nasu hazzan mimma zukiru bi, suka mance abin da aka ainihin wa'azce su da shi, abin da Allah ya ambata masu na wa'azi, suka yi uwar kunnen uwar shegu da shi, suka mance. Bayani ya riga ya gabata jiya, kalma ainihin nisyan ko kuma nasu da ta zo cikin Alƙur'ani takan zo tana ɗaukar ma'anar mantuwa, takan zo tana ɗaukar ma'anar ƙyala abu da gangan, tana ɗaukar ma'anar mantuwa, tana ɗaukar ma'anar ƙyala abu da gangan. A nan gurin ba a mantuwa ta zo ba, ta zo sun ƙyale da gangan, suka bijire abin da aka yi masu wa'azi. Ana ran majera ya jawo mana aya wanda Allah madaukakin sarki yake cewa, na'am.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Na'am. To wannan aye, kamar yadda wannan kalmar ta zo, kaga ba mantuwa take nufi ba. Wa man arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Allah ya ce kaga duk wanda ya bijire ya kauda kai daga wa'azinmu, daga ambatanmu, daga wa'azi Alqur'ani, an karanta ma ayoyin Allah, an karanta ma hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu qala rasulu, ga abin da ijma'in malamai suka ce, ga kiyasi, amma duk da haka dai ka bijire, Allah ya ce to fa inna lahu ma'ishatan donka, yana da ainihin rayuwa, zai rayuwa wadda take rayuwa ta kunci. Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar alqiyama kuma za mu tada shi a matsayin makafu. In ya tashi bai gani sai ya tambaya, qala rabbi lima hashartani a'ma, ya Ubangiji dan me ka tada ni makaho yau, wa qad kuntu basira, alhali ko ni a duniya ina gani, ba makaho ba ne. Sai Allah ya bashi ansa, ya ce qala, ya ce mai kazalika atatka ayatuna fanasitaha, irin yadda ka ga an man, irin yadda ka ganka makancan nan yau, irin haka ne a duniya ayoyinmu suka zo ma, kai kunnen uwar shegu da su. Kaga ba mantuwa bace kenan, kai kunnen uwar shegu da gangan ka bijire ka ƙyale. Wa kazalika al-yawma tunsa, saboda haka kai ma aka yi watsi da kai yau, ba za ka gani ba. So kaga kalmar annisiyan a nan gurin, Yahudawa da gangan suna sane suka ƙi bin abin da aka ce masu. Allah madaukakin sarki yake cewa wala tazalu taddali'u ala ka'inatin minhum, ya Rasulullahi, ba za ka gushe ba kana ganin ko kana leƙo ha'inci daga gare su, ba za ka guje ba kana ganin kala ha'inci kala kala daga gurin waɗannan ainihin Yahudawan, illa qalilan minhum, sai dai yan kaɗan daga cikin su ne ba su ha'intar ka. Ma'ana kaɗan ne daga cikin su wanda za ku yi alƙawari da su su cika maka alƙawari. Amma inda duk ba Yahuda yake, da na da da na yanzu, da Bayahudan da da Bayahudan yanzu, ɗabi'a su ce warware alƙawari, ɗabi'a su ce cin amana, ɗabi'a su ce cin diddigan addinin Musulunci. Saboda haka kada ku manta, a cikin tafsiri da ainihin cikin Suratul Nisa mun gani, mun yi bayani a nan gurin, a inda gurare da dama za a ƙulla alƙawari da su, su warware alƙawari, su ci amana. Haka suke. Ka kalli zaman sulhu da ake yi a yau tsakanin Yahudawa da Falastinawa. In an yi zaman sulhu 100 tsakanin Yahudawa da Falastinawa, da wuya ka duk Falastini sun warware alƙawari. Yahudawa ne za su warware alƙawari. Da su za a zanna Majalisar Ɗinkin Duniya, a yi zaman shan shayi, a yi zaman kaza, a ce banda kaza, banda kaza, kun ɗauki alƙawari, a rubuta. Ana tahiya, bayan wasu watanni ko bayan wata shekara ko bayan wasu kwanaki, sai ka ji sun je sun kai hari, sun karya wannan alƙawarin. To wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, sai dai ‘yan kaɗan ne za ka samu ba su wannan. Sai Allah ya ce fa'afu anhum, amma dai kai masu afuwa, wasfa, ka kau da kai, inna Allah yuhibbul muslimin, lalle Allah madaukakin sarki yana son mutane waɗanda suke masu kyautatawa. To a nan gurin da Allah madaukakin sarki ya gama faɗin ɗabi'unsu, ana ce manzon Allah ba zai gushe ba yana ganin ha'inci daga gare su in banda ‘yan kaɗan, amma dai ya kau da kai. Ibn Kasir a cikin tafsirin sai ya ce wannan aye mansuka ce, amma shafe ta. Fa'afu anhum wasfahum, fa'afu anhum wasfa da Allah ya ce, ya ce mansuka bi qaulihi ta'ala. Allah madaukakin sarki ya share wannan ainihin aya din da faɗar shi, faqatilul ladina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wala bil yawmil akhir. Faqatilul ladina la yu'minuna billahi, Ka yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah ba, wala bil yawmil akhir, da kuma haka nan ba su yi imani da ranar ƙarshe ba, da ranar kiyama ba, ka yaƙe su. A cikin ainihin Suratul Tauba aya ta 29, Allah ya warware, an soke hukuncin wannan aya din. Fa afu anhum wasfa. Yanzu daga lokacin da ainihin wa qatil ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir ta sauka, daga nan aka soke hukuncin wannan aya ta wa afu anhum wasfahu akan Yahudawa. Ya zama ba wata afuwa, ba kau da kai, yaƙi kawai za'i. Da sun yi kaza an kau da kai, sun yi kaza Allah ce a kau da kai, kila dai sun tuba kin har an kai fagen da yanzu fa an kai fit, saboda haka za a yi yaƙi. Sai Allah ya saukar da wannan ayi. Daga nan sai Allah maɗaukin sarki yake faɗa mana, yana cewa wa minal ladina qalu inna nasara, daga cikin waɗanda suka ce su su ne nasara, akazana misaqahum. Allah maɗaukin sarki ya ce mun riƙan masu alƙawarinsu, mun yi alƙawari tsakaninmu da su, fanasu hazzan mimma dhukkiru bi, sai suka mance gwabjejen rabo daga cikin abin da aka yi masu wa'azi, suka ƙi su bi abin da aka yi masu wa'azi, aka ce Allah ya ce, annabi ya ce. Sai Allah ya ci gaba da gaya ma manzo sallallahu alaihi wa sallam, fa agaraina bainahumul adawata, saboda ainihin nasu hazzan mimma dhukiru, Allah ce he muka iza, sai muka rura a tsakaninsu, muka iza wutar ainihin gaba, saboda sun bijire, sun ƙi bin wa'azi, he muka iza wutar gaba a tsakaninsu, ya zama a tsakaninsu ba su shiri, wal bagaba, da ƙiyayya, ila yawmil qiyama, har ranar alƙiyama ba ranar da Yahudu ko Nasara za su shiri da junansu. Wannan tabbatacce ne a cikin littattafai na tafsirai da littattafai na tarihi. Ka ɗauko tarihi na baya-baya a nan, saboda faɗar Allah fa agaraina bainahumul adawata wal baghdha ila yawmil qiyama. Duk yadda kake ganin firak ko kuma bambanci a tsakanin a cikin musulmai da firak da Shi'a da Sunni da Kadariya da Jabariya da Kawarij da waye-waye, wutar gaba da ke akwai tsakanin Kiristoci masu bin ɗariƙar Katolika da masu bin ɗariƙar kila Assembly of God da masu bin ɗariƙar kaza da 'yan coci kaza da 'yan Deeper Life, azaba da rashin shiri da gaba da ke akwai tsakaninsu ba ta tsakanin musulmai, ba ta tsakanin waɗannan firak ɗin na musulmai. So faɗa ce ta Allah maɗaukin sarki, saboda wannan abin da suka yi na suka ƙinin abin da aka yi musu wa'azi da shi, Allah ce to shikenan, mun iza wutar gaba a tsakaninsu da ƙiyayya har ranar tashin alƙiyama ba da za su shiri. Ka je ka gani idan ana interreligious conflict, intra-religious conflict na Christianity, faɗa na ɗariƙu, ana faɗa da waccan ɗariƙai ta Kiristoci da wannan ɗariƙai, za su ta kashe-kashe, ba su shirya junansu, suna sukar junansu, waccan ta je ta faɗa ba wannan ta warware, wannan na ganin ita ce ingantatta, waccan na ganin ita ce ingantatta, ba su shiri da juna. Wannan faɗa ce ta Allah maɗaukakin sarki. Sai Allah yake cewa fa sawfa yunabbi'uhumullahu bima kanu yasna'un, da sannan Allah zai ba su labari abin da suka kasance suna aikatawa, abin da suka sana'anta wa junansu, suka aikata a wannan rayuwar na warware alkawari, na cin amana, na ainihin ha'intan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ha'intan muminai. Da sannu in an je lahira, Ubangiji zai ba su labarin abin da suka aikata. Na'am, arama, sai Allah ya ce:
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب، كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Yahdi bihi Allah.
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Na'am. Daga nan sai Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da faɗi mana, yana cewa ya ahlal kitabi. In aka ce ahlal kitabi, da suwa ake? Yahudu da Nasara. Ko? Ya ahlal kitabi, ya ku ahlal kitabi, qad ja'akum rasuluna, tabbas in ji Allah, manzonmu ya zo maku, yubayyinu lakum kasiran mimma kuntum tukfuhu min alkitabi, yana bayyana maku daga cikin abin da kuka kasance kuna ɓoye shi, da yawa daga cikin abin da kuke ɓoyewa daga cikin littafin ku, To Allah madaukakin sarki ya manzo sallallahu alaihi wasallam ya aiko, Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya bayyana shi a cikin Alqur'ani. Ma'ana mimma kuntum tukfuna min alkitabi, abinda kuka kasance kuna ɓoyewa a cikin littattafanku da aka saukan maku, to a yau qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum. Yau manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo yana bayyana muku wannan abin da kuka kasance kuna ɓoyewa. Wa ya'fu an kasir, Allah kuma yayi afuwa da yawa daga cikin abubuwan da kuke ɓoyewa din, wasu ma ba a bayyana su ba cikin Alkurani, an yi muku afuwa, an kau da kai, ba a ambaci wasu ba. Amma hukunce hukunce da kuka ɓoye cikin Attaura, cikin Injila, cikin Zabura da cikin littattafai, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yau ya zo yana bayyana su a cikin Alkur'ani. Amma wasu kuma da yawa wanda kuka ɓoye sai aka ƙyale su ba a bayyana ba. Qad ja'akum minallahi nurun. To tunda haka ne, ai kuwa haske ya zo maku daga Allah, tabbas haske ya zo maku daga Allah, wa kitabin mubin, da littafi mabayyani. A nan gurin wannan aya din, Ibn Kasir ya ce da aka ce ainihin abin da kuka kasance kuna ɓoyewa minal kitab, me da me suke ɓoyewa? Da yake cewa fakanar rajamu mimma aka fauhu, hukuncin rajamu a cikin littattafansu na ɗaya daga cikin abin da suka ɓoye, ba su so a karanta ayi. An gane abin da ake nufi? Asayibu zani, asayibu zani idan ya zina, ma'ana bazawari. In na ce in an ce in bazawari yayi zina za a yi mai rajamu, ba bazawari irin na ƙasar Hausa da aka saba ba. Ka a ce ma mutum bazawari ka ɗauka ko bazawara mace. In a Hausa in aka ce ma mace bazawara, kana ɗauka wadda ta yi aure ta fito yanzu ba ta da miji, right? Ko kuma wadda ta yi aure mijinta ya rasu yanzu ba ta da miji, ko shine ko dai ta zama a turanci abinda suka ce ma widow ko kuma divorcee. Widow wanda mijinta ya mutu, divorcee wanda kuma mijinta ya sake ta. To bazawara ce ita ma. To a idan shari'a hatta ba ta aure sunanta bazawara, saboda ai an taka ta, ba budurwa bace. Namiji ya taɓa saninta ta hanyar sunna ko? Saboda haka tunda namiji ya taɓa saninta ta hanyar aure, yanzu ita ake magana bazawara. Haka za namiji idan ya zama namiji ya taɓa yin aure, ko da kuwa kwana ɗaya kai da matarka, in dai ka taka ta a matsayin mata ta sunna ka sake ta, daga nan baka ƙara yin aure ba, randa duk aka kama ka da zina, hukuncin ka na rajamu ne, sunanka bazawari. Haka nan idan da matan in matanka huɗu sai aka je aka kama ka kayi zina da wata, sunanka bazawari, hukuncin can zai hau kanka. Ala ayyati halin dai, mace ko namiji wanda ya taɓa yin aure, ko da an rabu ko ana tare, in dai ya taɓa yin aure ta hanyar ainihin, in dai ya taɓa yin aure ta hanyar sunna kuma ya kwanta da matar shi, to lallai wannan ainihin hukunci zai hau kan shi, ya zama bazawari. To za a mai rajamu in an kama shi da zina, shaidu sun tabbata kamar yadda shari'a ta gindaya a can cikin Suratul Nur. Haka ne ko? Cikin Suratul Nur an yi bayanan yadda ake kawo shaidun, guda nawa ne, guda huɗu ne, da dokoki da ka'idoji, malamai sun kai komo akai, abu ne wanda ake a hili. Ko kuma banda shaidu, ikirari, wanda al-iqraru aula min ash-shuhud, ko an ce yin ikirari shine yafi cancanta, yafi shaidu ma. Mutum ya zo ya ce shi ya yi zina, ya yi ikirari da kanshi, a kuma auna a gano bai da taɓin hankali, bai da komai, lahiyar shi lau, a kuma a bincika kuma a tabbatar da hakan, shi kenan sai a zartar mai da haddi kawai. So hukunci na ainihin rajamu na daga cikin abin da ahlal kitab suka riƙa ɓoyewa a cikin littattafansu, na daga cikin abin da ainihin Alƙur'ani ya zo ya bayyana. Summa akbara ta'ala an alqur'an alazim allazi anzalahu ala nabiyhi alkarim. Sannan Allah madaukin sarki ya ba da labari a cikin Alƙur'ani mai girma wanda ya saukar ga annabin shi mai alfarma mai girma. Sun ɓoye a can, Allah ya saukar da Alƙur'ani, ya ainihin bayyana cikin Alƙur'ani, ya ce qad ja'akum minallahi nurun, tabbas haske ya zo maku daga Allah, wa kitabun mubin, da kuma littafi mabayyani, Alƙur'ani mai girma kenan. Wasu sun ce a qad ja'akum nurun min Allah, wasu sun ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ake magana da nurun din. Manzo Allah haske ne, shiriwa ne a cikin al'umma. Ya zo da me ya zo da shi? Kitabun mubin, littafi mabayyani, ya bayyane, ya fayyace, ya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. To Allah madaukakin sarki yake cewa ya hadi bihi Allah yana shiryewa da shi wannan alƙur'ani din. Wasu suka ce yahdi bihi, da wannan alƙur'ani din, yahdi bihi Allah, Allah yana shiryewa da manittaba ridwanahu, ga duk wanda ainihin ya bi yarda Allah, ya bi abinda Allah da manzo suka ce, ya bi abinda Allah da manzo suka ce, subula salami, ya bi hanyar tsira, hanyar kuɓuta. Allah yana shirye da duk wanda ya bi abinda Allah da manzo suka zo da shi, ya bi hanyar tsira, ya bi alqur'ani da sunna, alkitabu wa sunna wal ijma. Ko me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, in babu, me ijma'in malamai suka ce, in babu, me kiyasi, me aka yi a kiyasi a shar'ance. Idan duk babu, akwai sauran ainihin sources of shari'a waɗanda ake da su, banda alƙur'ani, banda sunna, banda ijma'i, banda kiyasi. Akwai wasu na ganin alƙur'ani, sunna, ijma'i, kiyasi su ne primary sources na shari'a. A ciki aka kasa su biyu a primary, aka ce akwai qur'ani da sunna, ya aka ce akwai ijma'i da kiyasi. Wasu kuma na kallon cewa a'a, ai qur'ani da sunna su ne primary, amma tun daga bakin ijma'i, kiyasi, masalihul mursala, shar'u man qablaha, shar'u man qablana, istislah da sauran waɗannan su ma su ne secondary sources. Duka dai idan an zo a alqur'ani ba a samu wani hukunci ba, a faɗa sunna. In babu wani clear statement, mai ijma'in malamai suka ce? In babu wani clear statement, mai ainihin aka ce a kiyasi? In babu, ana iya duba shar'u man qablana. Abinda ake ce ma shar'u man qablana, shari'ar waɗanda suka gabace mu. Kila daga cikin annabawa akwai waɗanda suka gabata sun taɓa yin wani case kwatankwacin irin wannan case ɗin, kuma da tabbataccen nassi, abu wanda yanzu ba shi a cikin alkur'ani, ba shi a cikin sunna, abin yana da rudarwa, sai a ɗauko irin wancan abin da wancan annabi ne, sai a ɗora, sai ya hau shari'a. Shi ne shar'u man qablana da sauran maqasid shari'a din duka. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa to irin waɗannan mutanen, ya hadi bihi Allahu man ittaba ridwanahu, Allah yana shiryarwa da shi alqur'ani ga wanda ya bi yarda Ubangiji, ya hau hanya ta tsira. Wayu Allah ya ce wa yukhrijuhum minaz zulumati ila nur, sannan Allah zai fiddo su daga duhu zuwa haske. Wanda duk ya bi sunna, ya bi Qur'ani, ya bi sunna, ya bi abin da Allah da manzo suka ce, Allah zai fiddo shi daga cikin duhu, zai maida shi haske. Idan kana yin wani abu na rashin kyautawa, zaka dawo ka san daidai, zaka bi abin da Allah ya ce. Ku sani, a matsayinka na musulmi, bai fada ce ba kana musulmi ko kina musulma, ga Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, kai kuma ka ce ni kau ina ganin da kaza. Yanzu har yanzu kai kana ja da Allah kenan, kana ja da ayoyin Allah, kana ja da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da abin da ya zo da shi, kana ja da shari'a Islam kenan. Allah kawai ya faɗi mana cikin Alƙur'ani, ala ramma.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله أن يكون له
Idza qada Allahu wa rasuluhu.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
Na'am.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Na'am. Allah maɗaukin sarki yake cewa wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, bai dace ga mumini namiji ba ko mumina mace, musulmi namiji ko musulmi musulma, musulmi namiji ko musulma mace, bai dace gare su ba a ce Allah da manzon Allah sun zartar da wani hukunci, Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, kana mumini ko kina mumina, kai kuma ya zama an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ya zama su suna da wani zaɓi na karan kansu banda abin da Allah ya ce, banda abin da manzon Allah ya ce, suna ganin mu kuma gaskiya ne da kaza aka yi kaza. Wannan yahudanci ne fa, yahudanci ne. Ga hadisi, ga aya, ga nusus a kawo, amma ita takaddama da kai akan ana so ka fahimta, kai kana ganin kana da wani ra'ayi. Allah ya ji kan Prof Isa ainihin Ali Pantami, ba dan ya mutu ba, rahimahullah, yake cewa haka zaka zo ga mutumin da ya kwankwaɗe yahudanci, mutumin da ya je boko ba addini, typical bai yahude kenan wa, mutumin da kyakkyawar fata ba zai iya karantowa ba ta jawidan, ba ka cika ganin shi wurin tafsiri ba, ya je ya kwankwaɗi boko, ya zama graduate, ya yi masters, ya yi PhD, ya je ya karanto wasu courses wanda dama yaya lahiyar kura bare ta yi hauka, wanda masu addinin ma in za su karanta ya sun yi taka tsantsan. Ka san boko akwai some certain courses da in za a karanta, in kana da addini ma ai ba wasa da imani in ka saki. To ya je ya fada irin Irin waɗannan courses ɗin, ya je ya faɗa ma irin waɗannan courses ɗin. Sai ka ji a Prof Isa Pantami rahimahullah yake cewa, sai ka ji kana ce ma mutum qala Allahu, qala Rasulullahi, shi ko yana ce ma ai Samuel Huntington ya ce. Eh, yana ƙoƙari ya ma quoting wani wise man, ka gane? Yana ƙoƙari ya ma quotation, ai Samuel Huntington ya ce, an gane ko? Ko kuma wani educationist ya ce. Kai kaji ana ce annabi ya ce, wai kai kana ƙoƙari ka ce mamu wai Maria Montessori ta ce, ko Friedrich Froebel ya ce, ko John Dewey ya ce. To ina mu da su? Ana magana Allah ne ba, ana magana manzo Allah, kai kuma kana quoting wata maganganu nasu na hikima a matsayin su na philosophers, kana ce mu sun ce. Yace kai daga jin nan ka san an yi asarar kuɗin tara. Ai ka ji mutum yana jayayya da abin da Allah ya ce da abin da manzon Allah ya ce, yana musulmi na mu'mini, an yi asarar kuɗin tara. Ai kuɗin tara da aka ba da gaba ɗaya asarar su aka yi. Lizalika in kana da yaro, fara dasa mai aqida tun yana yaro, dasa mai alqur'ani a rai, a zuciyar shi, kafin kai tunanin ya boko. Ita zuciya a rene ta da karatun alqur'ani, Alhaji. A reni zuciyar yaro da karatun alqur'ani, a rene ta da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani da hadisi su tasiri a cikin ran. In ya tashi ya wuce professor ma, in akwai wani karatu saboda professor, ya zama professor emeritus, shine ƙarshen professor. Ko da an ce professor suna ne, wani ya fi wani wallahi. Akwai professor, akwai professor emeritus, shine da larabci suke ce mashi ustazul kursi, professor tsoro ruwa, wanda in ka kai emeritus a cikin fields ɗinka, yanzu duk duniya ba gaba da kai a wannan field ɗin da in ka ce kaza shikenan, tamar bi alhamdulillah wa husnul aure dai a shiru. Professor emeritus da zai zo a English yau ya kirkira wata kalma ya ce yana ganin za a bata ma'ana kaza, a dictionary kawai za a sata. Dictionary kawai za ta zama kalmar turanci, shikenan, ya haƙuri. To ko wannan matsayin ɗanka ya hau, in ya kwankwada aƙida, zuciya ta ginu bisa alkitabu wa sunna, wallahi baka da shakka. To in boko ce an fi malamanmu ne? Ai ba fi malamanmu ba. Ka dubi malaman sunna, yadda ka ce professor ne, daktawa ne, daktawa ne. Ka je ka ga post ɗin da aka yi, professor ne na jiha kaza, professor ne na jiha kaza, daktawa ne na jiha kaza, daktawa ne. Mafi yawanci kahin ka ce shehi wani ma ka ce professor ne. Yanzu Prof Isa Ali Pantami, ai professor mata ne mata an shek ɗin. In kana takamar boko, dan boko ne nan ba ɗaya, dan boko ne gangaran, tun daga primary certificate ɗin shi har professorship ɗin shi ba inda aka rubuta Islamic studies. Duka Alhaji pure scientist ne, ya je ya karanto course na zamani wanda duniya ke yayi. In ana magana turanci, in ya tashi yana yi, kai baka isa kai magana ba. An yi mambarin alkur'ani, kai ka san ta tashi ya ce kai ka san ko ba komai dai, ai ka san ni ɗalibin ilimi ne, ba ka kallo na ka ce min jahili, ko ba komai ba mu yi da'awan malinta ba, amma dai ni ɗalibin ilimi ne, ko ai gani ya san ni ɗalibin ilimi ne. Wallahi tawazu ne, kowa ya gan shi ya san mu da yake malamin mu ne, mu ce kowa ya gan shi ya san malami ne. In ka koma karatun allo, majority su karatun allon suka yi, ba za ka layance musu ba. In ka koma karatun zamani na larabci, akwai wanda za a tafsiri da larabci zai yi da larabci. In aka koma da turanci, uwa uba. In aka koma da Hausa su yi. Ka ce kai scientist ne, a shiga cikin fagen science and technology su kure ka kof. To ya za ka yi da su? An ran nasu ya tun suna yara an rene su bisa aƙida ne, an rene zuciya da alƙur'ani da sunna ne. Kakka yadda boko ta janye maka ɗanka ta hana shi karatun addini, nan gaba zagin ka zai yi. Zamani ya canza. Shi yasa waɗannan yaran kun gan su nan, ɗaliban ga su nan, wannan yaran masu uniform ɗin nan, wallahi nan gaba su za su zo sun fi ƙarfin mu. In da ba mu ba malaman ba ne, karambani ne kawai sa muke ta jajjabawa. Babu karambani ne kawai. A waɗannan yaran da kuke gani yanzu, kaga wannan da kila nursery yake in ma yana makaranta, yanzu an haƙura da shi, kila wannan nursery yake, duk an haƙura da su an kai su su dasa alƙur'ani. Yanzu ranar na masu interview nan duka nace kowa ya gama ya zauna ya haddace, daga mai ce man 10, wannan ya ce 5, wannan ya ce 4, wannan ya ce 8, wannan ya ce 15, wannan ya ce 20. Ka gan su nan akwai wanda bai wuce shekara 7, 8 ba. To yanzu wannan ya gama wannan abin ka zo ka kai shi firamare, zai fi ƙarfin kowa a ajin ne. Haka za a yi ta fama da su. Sun je sun alƙur'ani ya shiga ran, ya shiga zuciya. In aka je boko ba shirmen banza ba ce. Ai boko wani shirme ne, rigima ce kawai a cikin boko, hikinkimu ne kawai suka yi a cikin boko, hikima ce kawai. Turanci ko baka je makaranta ba sai ka ji akan titi ma ana tsinta shi.
Ka je Lagos, ka falle ka je Lagos ka gani cikin Inyamuran nan, dan pidgin ɗin nan dai, na me say, na him say, duk za ka iya su wallahi. Na me say him go go there, duk za ka iya. What is there? Za ka tsince shi gaban, za ka dawo ai ta fama da kai, ka je ka tsinto shekara 3 ce 4 ko 2 ka tsinto shi, ka dawo ka iya broken, shikenan ka iya. So saboda haka ka gina ma yaranka ainihin aƙida. Sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa zai ainihin hidda su daga duhu zuwa haske da izininsa, wa yahdihim ila siratin mustaqim, sannan Allah zai shirye da su zuwa tafarki madaidaici, zuwa bisa hanya ainihin madaidaiciya. Abinda ake nihi da zai shiryar da su bisa hanya madaidaiciya, bisa hanya wadda take daidai da abin da ya zo a cikin Alkur'ani da Sunna, ba za su kauce ba. Na'am, arama, sai Allah ya ce:
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم، إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء وهو على كل شيء قدير.
Na'am. Daga nan sai Allah madaukakin sarki yake cewa laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Tabbas waɗanda suka ce lalle Allah shi Annabi Isa shine Allah sun kafurta. Laqad, tabbas, kafara allazina qalu inna Allaha, sun kafurce waɗanda suka ce lalle Allah huwal masih ibn Maryam, shine Isa dan Maryama. Isa dan Maryama shine Allah. Waɗanda duk suka yi da wannan aqidai, suka yi itikadi a ransu cewa Annabi Isa dan Maryama Allah ne, Allah madaukakin sarki sai da ya kawo harfin ta'akid, ya ce tabbas sun kafurta, tabbas kafirai ne waɗanda duk suka ce ma Annabi Isa dan Maryama shine Allah. Sai ya ce to wai da kuke cewa shine Allah, sai Allah ya ce kul, ka ce masu ya Rasulullah, faman yamliku minallahi shay'an, wane ne ya mallaki wani abu na iko daga Allah? Wane ne ya isa in arada an yuhlikal masiha ibn Maryama, idan Allah ya yi nihi a yau ya halakar da Annabi Isa ɗan Maryama, ma'ana ya kashe shi, wa ummuhu, ko kuma ya kashe mahaifiyarsa, ko kuma ya kashe da shi da mahaifiyar tasa? Ka gaya masu, wa man fil ardi jami'an, da duk wanda suka doron ƙasa, Allah ya so duka ya halaka su ya kashe su, da Annabi Isa da Maryam mahaifiyarsa da duk halittun da ke cikin ƙasa, idan Allah ya so ya kashe su, waye ya isa ya hana? Waye mallaki wani iko da zai iya hana Allah yin hakan? Akwai? Akwai wanda ya isa yau Allah ya rihin tun a daɗin zai kashe Annabi Isa da Maryam da wanda ke doron ƙasa duka, in Allah so ya shaye su ya halakar da su, wane ne ya isa ya ainihin hana Allah yin hakan? Sai Allah ya ce ka ƙyale su, gaya musu dai, walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, mulkin sammai da ƙasa yana ga Allah da abin da ke tsakanin sama da ƙasa din. Mulkin sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu na Allah ne, yana ga Allah, shi ke da mulkinsu. Ya khaliqu ma ya sha, Allah yana halitta abin da ya so a cikin duniya din, a cikin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, Allah na yin halittu waɗanda ya ga dama, abin da ya so yake halittawa. Wallahu ala kulli shay'in qadir, lalle Allah madaukakin sarki mai iko ne akan komai. Allah madaukakin sarki yana da iko akan komai. Idan muka bi ayai, fadar Allah madaukakin sarki da yake cewa faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masiha ibn Maryam wa ummuhu, ko wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Ibn Kasir ya ce ai abin da ake nihi, law arada zalika, da Allah ya yi nufin hakan, faman zallazi kana yamna'uhu minhu, to waye zai hana shi yin hakan in ya so yayi hakan? Au man zallazi yaqdiru ala sarfihi an zalika, waye zai iya juya shi daga barin hakan? Ya ce yanzu Allah kakkai, ni na zo na ce kakkai kuma ba zai ba saboda ka isa, kuma Allah ya ma haka. Akwai wanda ya isa ne? Babu wanda ya isa. Sun mahi Allah ya ce ya ƙara ya ci gaba da ba da labari, to tunda ko babu wanda ya isa, to ka gaya masu mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, walillahi, yana ga Allah.
Lillahi, duka na Allah ne, yana halitta abin da ya so, ai jami'il mawjudat, dukkan abubuwan da suke abubuwan halitta ne, samammun abubuwa ne, Allah yana halitta wanda ya so daga ciki. Daga nan alaramma sai Allah maɗaukin sarki yake cewa lallai wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Daga nan sai Allah ya ce:
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Na'am. Daga nan sai Allah madaukakin sarki yake cewa wa qalatil yahudu wan nasara. Yahudu da Nasara, Yahudawa da Nasara suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Mu fa ƴaƴan Allah ne kuma masoyan Allah. Ko kuma mu fa ƴaƴan Allah ne kuma mafi soyuwa a gurin Allah. Haka Yahudawa da Nasara suka ce. Sai Allah ya ce ma manzo Allah, kul, ka ce musu, to in dai da gaske ku ƴaƴan Allah ne kuma ku ɗin ku ne kuka fi son Allah ko mafi soyuwa a gurin Allah, ƴan lelan Allah kenan. Kul, ka ce masu, falima yu'adhibukum bi dhunubikum? To dan me Allah zai muku azaba da zunuban da kuke aikata in dai ku ƴaƴan Allah ne? Me yasa in an je lahira ranar kiyama Allah zai muku azaba? Akwai wanda zai so ya maɗin shi azaba ne? Idan ku ƴaƴan Allah ne, me yasa Allah zai muku azaba? Bal, ƙyale su kawai dai, wannan duk maganganu ne suke yi. Antum basharun mimman khalaq. Kai, daina waccan magana. Antum, ku nan, basharun, mutane ne, mimman khalaq, daga cikin wanda Allah ya halitta. Kuma mutane ne, ba wasu ƴaƴan Allah ba ne ku, ba ahibba'ullahi ba ne ba kuma, a'a, mutane ne kamar yadda kowa yake mutane daga cikin halittun Allah, kuma mutane ne. Ya gafir liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Allah yana gafarta ma wanda ya so, ya azabtar da wanda ya so. Walillahi mulku samawati wal ard. Allah ya maimaita, mulkin sammai da ƙasa dai yana gurin Allah, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai din yana gurin Allah, wa ilaihil masir, kuma makoma dai a gurin Allah take. Ka gama dukkan shashabar da zaka yi, ka gama dukkan tobarar da zaka yi, ka gama izza, ka gama duk abin da kake jin zaka faɗa na izgili da cin mutunci da cin fuska a addini, na isa da kake jin duk duniya ba wanda ya isa, akwai madakata, ilaihil masir, makoma na gurin Ubangiji. A yau idan duniya mutum iskar duniya ta buge shi, ta buge shi, yake jin shi fa yanzu ya tara, sai ka je na cewa ba uban da ya isa. Ko wannan kuma magana kuskure ce, ba ma a shari'a ba wanda za ka bijire ma Allah. A mu'amala tsakanin mu 'yan adam, faɗin kalmar ba wanda ya isa, ai an ɗan tausasa ma ko in na ce ba wanda ya isa, ai da wani dabi cikin wannan magana. Amma in an tashi za a yi ta rashin ladabi, ka ji an ce ba uban da yi. Wannan kalmar ta uban ai rashin mutunci ne a cikinta. Eh, ba uban da ya isa, hada baban wanda ya faɗa kenan. Ko in kuma uban shi ya mutu, mahaifiyar shi ta mutu, kira kannan baban shi da yayyan baban shi da ƴan uwan innan shi, su ma bai ganin kowa da mutunci kenan. To duk in bai ganin su da mutunci ba zai saba, akwai hukuma fa. Yanzu wanda yake cewa ba uban da ya isan, kana cikuikuye shi na ka miƙa mu DPO shi. Ana zuwa aka samu wani constable na ɗan sanda ya zagayo da ta baya baya mai irin marinin da ake kasa, akwai wani marin ɗan sanda ke yi. Ana cikin tuhuma kana ce kai magana ake maka, ka dan haka kai kana ta bayanai kaza kaza, sai wani ya zagayo ta baya sai ya haka da hannuwa biyu, sai ya mare ka hannu biyu ta biyu, pas, kashe ka da mari, ka ruɗe ka rasa marin ta sama ne ko ta ƙasa ne, ka ji wasu taurari da wata tsawa da wani a cikin kunnuwanka. Ya ce malam gyara zaman ka, magana ake maka, ce ranka da wanda ya sada ma yadda aka yi shine an je kawai ka ji bayanai na hitowa wannan kuma kana magana ba wanda ya isa. To wai mutum ɗan adam a nan duniya idan zai iya magana ba wanda ya isa, a nuna mai da wanda ya isa, to wai sai an je lahira ne kake tsammani ba wanda ya isa a can? Shi yasa na faɗa a wasu majalisai cewa wallahi duk mutumin da ka ji an yi ma Allah ya isa kuma ya yadda Allah ya isan, misali ka riƙe man wannan wai Ka anshe, na ce ka ban, ka ce ba ka bada, na ce ka tafi, Allah ya isa. Ka ce to shikenan malam, a bari nan je lahira kawai. Wannan nuna baka san Allah ba. Wallahi baka san waye Allah ba. Ita in kai da aka ma Allah ya isa, kai yadda in bashi ake bin ka, ko ka an sama wani dukiya, ko ka ci zalun wani bai iya ramawa, in wani ce ma Allah ya isa, abin da take nihi shine ni ka fi ƙarfi na a wannan duniya, ban iya ramawa, kuma kila in na kai gurin hukuma ma ba za a an samun haƙƙina ba, ko kuma za a iya an samun haƙƙina gurin hukuma, amma process da protocol da ake bi a tai gurin hukuma, a je gurin DPO, daga can ya ce a tafi kotu, ni kila ban da kuɗin da zan iya wannan zirga-zirgai, amma ka tafi na kai ka babbar kotu ta Allah. Asalin Supreme Court ita ce ta Allah. Bari ka ji, duk rashin hankalin Yahudawa, duk rashin hankalin gwamnati, babbar kotun Najeriya ya sunanta? Da Allah faɗi min sunanta. Supreme Court ya sunanta da Hausa?
Kotun Allah ya isa.
A'a, da kyau, kotun da daga ke sai Allah ya isa. Kaga su ma sun san akwai wata kotun gaba. Jibi, kotun da daga ke sai Allah ya isa. Inda a nan duniya ne wannan kotun ta yi ma hukunci, ba inda a Najeriya nan za ka iya ƙara ɗaukaka ƙara a saurare ka. Su ma waɗanda suka yi abu suka ce wai daga nan dai Allah ya isa. Kaga kenan an san banda wannan kotun akwai ta Allah, dan shi ya isa. Shi Allah abin da yasa suka ce haka, Allah ya isa, an san ma haƙƙinka daga hannun Supreme Court ya dawo ma da shi. To duk wanda ya ma Allah ya isa ka yadda, shine ya nuna ma ni ban da ƙarfi, ban da iya bin process na shari'a, amma ka te akwai ruwa babu mai ruwa babu tokara, Ubangiji ya isa ya shari'a, ya an samu haƙƙi ranar kiyama zai dawo man da shi. Kace na yadda Allah ya dawo man da shi, duk abin da zai an je lahira ayi. Abin da kake nufi kenan. Duk wanda ya amince da Allah ya isa, ya yarda da duk abin da Allah ya iya in an je lahira ayi mai. Ko da baka faɗi a baki ba, itikadin ka da yadda da kai a hakan, tunda ka san dai faɗa ce ta Ubangiji. Tafsiran baya da suka wuce, Bakara, Ali Imran da Nisa da muka yi, mun yi bayanai masu gamsarwa akan cewa duk wani hukunci da ka san an taɓa yi a wannan duniya, to is subject to review, subject to review. In an je lahira za a ƙara maimaita shi. Wallahi sai an maimaita shi, da shari'ar da kotu ta yi, da wanda 'yan sanda suka yi, da wanda SS suka yi, da wanda kotun karamar hukuma ta yi, da wanda ta jiha ta yi, da wanda high court ta yi, da wanda shari'a court ta yi, da wanda customary court ta yi, da wanda kai a gidanka tsakaninka da 'ya'yanka, da wanda kai tsakaninka da sirikinka, da wanda hakimi yayi, da wanda dagaci yayi, da wanda mai unguwa yayi, da wanda, da wanda, da wanda, dukkan sai an canza sun an je lahira. Wallahi subject to review. Inda aka yi adalci a tabbatar da wannan adalcin, inda bai adalci ba a warware a sake hukunci, sai an yi gaskiya dole. To ai ka zalunci mutum, ya ce ma Allah ya isa, ka ce ka yadda. Kai tsaye yadda da azaba Allah ne fa, yadda da narko ne na azabar Ubangiji akan ka in an je lahira, duk abin da ka iya kai. Shi yasa masu mulkin mu, idan mutum giyan mulki ta ruɗa shi a Najeriya, wai ka ji gwamna na ce ma in an je lahira shi ya san abin da zai gaya ma Allah. Gwamna fa, wa alaikum salam, ke magana wai in an je lahira wai shi a ƙyale shi da Allah, ya san abin da zai gaya ma Allah. Mutane ba su san Allah ba. Ban ce gwamna bai shiga aljanna ba, amma wallahi kai mulkin da ya kai na gwamna, tambayoyin da za ka ansa a lahira la tu'addu wala tuhsa. Ai ba su da iyaka, ina mai tabbatar ma ba 'yan ƙananan tambayoyi ba ne. To wai kai yanzu mai unguwa kawai a unguwar shi tambayoyin da zai ansa yaya? Yanzu da Allah ka kalli kansalan ɗan Jabi, a je lahira a turke shi a ɗan Jabi. Mutanen da ke ɗan Jabi kaɗai za a yi mai tambaya kan yadda ya jagoranci su shekara 3. Tambaye kaɗan ce? A? Ko da ke nan ciki akwai wanda bai ma san me faɗin ɗan Jabi ba, ko ba kowa san ɗan Jabi ba, har nan mu an da ke nan ciki, kana cikin garin nan aka ce da ina zuwa ina da ɗan Jabi baka sani ba. Ba wanda cikin gari rabo yadda aka yi rabon. Daga ina aka yi rabon? Daga bakin titi idan ka taho, daga hayin asibiti idan ka taho ka miƙo kawo haka, hannunka na hagu ɗan Jabi ce, hannunka na hagu da na dama, hannunka na hagu ɗan Jabi ce. In ka taho daidai titin nan wanda ke komawa ƙofar gidan Alhaji Shehu Sheka, in ka karyo kwana, to hannun hagunka ɗan Ja'e ce, hannun damarka ɗan Jabi ce. In ka zo ka faɗa wancan kwararan, ka bi ta ƙofar gidan Malam Sule mai Islamiyya, ka faɗa ƙofar gidan su ya Injiniya Kubulu Ƙaura, ka bi ta ƙofar gidan Figo, ka ta yan Zururu, abin da yana ɗan Ja'e, amma abin da yana duka ɗan Jabi ce.
To iya waɗannan mutanen a ce za a yi ma tambaya kansu, ka ce ai kai ka ma san me za ka gaya ma Allah, saboda wai ɗagiyar mulki ta kansila ta nuna ka. To balantana gwamna, ba wani magana cewa mai wanda ke da ward 10 duka ba, to balantana gwamna. Kuma a mulki irin wanda Yahudu da Nasara suka tsara mulki, kundin tsarin mulki ne Yahuda da Nasara suka tsara. To mu Najeriya yau da za a dawo abu constitution din 100% da mun zauna lafiya ma. Mun yadda kasai ba daula islamiyya ba ce, ba shari'ar musulunci kasai take yi ba. A dawo abin da Turawan suka rubuta a kundin tsarin mulki a bin shi 100%, Allah ya banta cikin azabar da muke ciki. To matsalar ita ce ba fa daga shugabannin ba ne kaɗai, har da mu kanmu. Wai wata kalma da Janar Muhammadu Buhari rahimahullah, Allah ya ji kanshi ya gafarta mashi ya yi mashi zunuban shi, yake cewa "Change begin with me." Wai ka ɗauka da gangan ne? Ai ko a musulunci haka abin yake. Change begin with me, canji ya fara daga ni kaina. In dai daga gaske ya canji ba, ya ce daga shi kanshi zai gyara, kai ma ka gyara, ya ce shi ma ba shugaban kasa ya gyara, kowa san abin da yake ba daidai bai gyara, ya ce to za a samu canji. Wai ka ɗauka daga haka Allah wannan ta daidai da faɗar Ubangiji Allah rama, inna Allah la yughayyiru ma biqawmin.
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
To Allah madaukakin sarki yake cewa inna Allah la yughayyiru ma biqawmin, Allah baya canza wani abu na al'umma daga al'umma. Al'umma in suna cikin wani hali na alkhairi, Allah ba zai taɓa canza su ba ya maida su halin sharri, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai sun canza su karan kansu. Ko kuma in kaga al'umma da tana cikin fitina ta sharri, yanzu Allah ya kauda fitinai ya kawo musu alkhairi, canza kansu suka fara yi. To a yau rishin gaskiya da rishin riƙon amana da ha'inci da yaudara da zamba cikin aminci da sun mamu katutu, sun zama mana wani abu da bature ke cewa instinctive nature ne, irin kamar a cikin jinin mu yake. Wallahi yanzu ka tara mutum 100, a zaɓo wanda ake da confidence a kansu a nan garin, mutum 100 sai su tafi Katsina, su je ɗaya bayan ɗaya, su je su ga gwamna duk raɗa, sai ya ce masu mutum 100n nan sai a ba kowa naira miliyan 100, a ce wannan ka je a zaɓo su daga different unguwanni ko daga different ward a ɗan local government. Wannan naira miliyan 100n daga ni sai kai sai Allah, kakka gaya ma kowa, ka tai ka ji tsoron Allah, ka raba ma mutanen unguwarku. Wannan miliyan 100 ta mutanen unguwa ce, kai ga 10 nan ita ce taka, ka ji tsoron Allah, kakka taɓa ko su cikin waccan ɗarin, kai ka riƙe wannan 10. Kuma ya san ka san ba shaidu, ba rubutu, ba kyamara, daga kai sai Allah sai gwamna ya baka, ya ce ka zo ka raba mutanen unguwarku. 100n su fito, da wuya a samu 80 lahiyayyu da ba su taɓa wannan 100n ba.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.